Ni da ya Sadam littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da man suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ta shaƙi. Littafin Ni da ya Sadam littafi na 10 daidai. A littafin da ya gabata mun dakata ne da inda fuskar ta ya tsura wa ido yana kallon yarinyar tana da kyau, sai dai kan tayi kankanta. Wata zuciyar ta ce masa sau nawa ana yi wa yara irin ta kuma su zauna lafiya har ka gama haihu. Tabbas haka ne ya faɗa a ran shi. To amma fa shi duk da haka fa yana jin tsoron haikewa yarinya kar ya je fa ya haɗa ta da wata lalurar, shi yasa ma yake so ta yi ƙwari tukunna. Leɓunan ta ya tsura wa ido yana kallon su cike da sha'awa, wai yanzu wannan yar ficiciyar ita ce matarsa wanda yana gani da wata babbar mace ce da tuni ya kawar da kwaɗayinsa na shekara da shekaru a kanta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Sunana mai karatun Abubakar Sadiq na Mejuwan. Saboda haka yanzu mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Bacci take sosai amma duk ta bi ta motsa jikinsa tana nanikarsa, shi kuma ma sai matsawa yake yana ture ta, tana sake motsawa tana matsa masa. Ya buga mata tsawa, ke me haka? Ta buɗe idanta da ke cike da bacci, ganin idanuwanta a lumshe ya sanya duk wata sha'awar shi ta tashi, yayi saurin miƙewa zaune na hararanta. Yarinya yar ficiciya da ita amma tana bacci sai wani shishige masa take tana wani motsawa tana wani tuttura masa. Idan ma ba bacci zaki ba to wallahi ki saurara, haba mutum da ɗakinsa an zo wani an hana shi ya huta. Turo baki ta gaba ya ɗauke kansa tare da jan ƙaramin tsaki ya koma ya kwanta yana kallon silin ɗin. Shi kaɗai ya san abin da yake damunsa, mamaki yake wai yarinyar nan ƙanƙanuwa da ita tana nema ma ta burkita masa ma lissafi. Ko Halima ma da take cikakkiyar mace ma bata taɓa ya mutsa masa lissafi ba, sai wannan ƴar ƙanƙanuwar yarinya daga zuwa kawai ta zo tana wani shishigewa tana wani tuttura abin. Sai da tana sane ta dinga matsawa har sai da ma ta dangane da inda yake, ta ɗora kanta a ƙirjinsa ta ci gaba da lumshe idanuwan. Takaici da ɓacin rai suka dame shi. Ya lura yarinyar nan fitinanniya ce kuma ma wallahi ba ta jin tsoro. Yanzu a wannan zamanin yarinya ƙanƙanuwa kamar Sayyada har ta san ma ta kai kanta gurin namiji. Ƙyale ta ya kawai dai kanta a ƙirjinsa, haka ma bacci ya ɗauke shi. Sai da ta ji ma saukar numfashinsa sannan ta buɗe idonta ta tsira masa ido tana kallo. Tana kallon yadda Allah ya halicce ta, ya zuba mata ƙaunar Sadam. Tana fatan ta yi rayuwa mai tsayi tare da shi, sannan tana addu'a Allah ya sa ya so ta kamar ma yadda take son shi. Bacci gagarar ta yi, ta lalace gurin kallonsa sai da ta gaji dan kanta, sannan ta miƙe ta je ta yi wanka ta shirya jikinta tsaf, turare masu ƙamshi da tsada ta ɗauka ta dinga feshe jikinta da shi. Mayafi ta yafa ta sanya takalmi flat ta nufi ɓangaren su Hajiya. Hajiya Fatsima na kicin ita da mai aikin su suna aikin breakfast. Ta shigo falo ta zauna. Hajiya Fatsima ta fito daga kicin ɗin ta ganta zaune, sakin fuska ta yi sosai sai Sayyada ta sauka ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da Hajiya Fatsima ta amsa tana tambayar ta ya gajiyar biki, murmushi kawai ta yi mata. Antiluba ce ta fito da shirin zuwa asibiti ta zauna kan kujera suka gaisa. Sayyada ta ce Antiluba da mu je raka ki asibitin mana ko? Ta ce karki damu Sayyada, Suleiman ne zai zo yanzu ma ya ɗauke ni. Ta ce to anti bari dai in karɓo miki ma breakfast ɗin sai ki ko? Antiluba ta ce to na gode kanwata. Tare suka yi breakfast ɗin, Antiluba na tsokanar ta amarci, ita dai kan bata ce komai ba sai dariya kawai take. Suleiman ne ya shigo ɗakin cikin ƙananuwan kaya, ya yi kyau sosai, hannunsa riƙe da ki na mota. Sai da sai fara'a take yi, ya Suleiman sannu. Ya zauna kusa da ita yana amsawa tare da faɗin ina angon nakin. Hannu ta saka ta rufe fuskar ta, murmushi yayi yana danne ɓacin ran da ke taso masa. Hajiya Fatsima ta fito daga kicin, ganin Suleiman a zaune sai ya bata mamaki, tace yaushe ma ka dawo? Ya ce jiya na shigo da daddare mun yi waya da Luba, ashe ma ba ta faɗa miki ba ko? Luba ta ce mama na ga dare ne shi yasa ma ban sanar da ke ba. Hajiya Fatsima ta zauna suna gaisa, ya ce Luba ta yi min waya da safe wai ba ta jin daɗi dole sai ta je asibiti. Hajiya Fatsima ta ce to in ma banda abinka mace mai tsohon ciki kamar wannan yaushe ma za ka same ta ma da lafiya. Ya ce Allah dai ya raba lafiya. Amin suka ce gaba ɗayansu a wurin. A gurguje suka kammala karin kumallo sannan suka wuce asibiti. Sayyada ta gyara kwanciya. Sayyada ta gyara gurin ta koma ta zauna. Hajiya Fatsima ta ce to ai sai ki haɗa kayan kari ki kai wa mijin naki ko? Sayyada ta ce ai bacci yake. Ta ce eh ki haɗa komai ki kai masa, kin ga idan ya tashi sai ya gani. Ta ce to mama. Kicin ta shiga ta haɗa komai cikin kwando ta ɗauka ta nufi ɓangaren nasu. Ko da ta shiga ɗakin har yanzu bacci yake, ya rungumi filo kam ya sanya wani a tsakiyar kafafuwansa, daga ni ka san baccin yana yin sa takure. Kwandon ta aje ta matsa jikin bed ɗin ta ɗan ja filo ɗin da ya riƙe kam.
Yana sauke ajiyar zuciya, "Ya Sadam." Ya ji muryarta ta daki dodon kunnensa. Firgigi ya miƙe zaune yana kallonta da jajayen idanuwansa wanda suke ɗauke da tsabar fitina. Mafarki yake gashi yana sex da ita, yana jin wani irin nishaɗi wanda ma har yake mamaki ashe ma zai iya samun gamsuwa da yake so da ita haka. Ita kuma ganin yadda ƙwayar idanuwansa ta sauya sai ta ji tsoro ta ɗauke kanta da sauri. A harɗe ya ce, "Waye ya ce ki zo ki tashe ni ina bacci na mai daɗi?" Ta ce, "Mama ce ta ce in zo in tashe ka ka karya." Ya ce, "Ƙarya kike, mama ta san ma ba a tashi na idan ina bacci." Sai ta ɗauke kai tana turo bakinta, wannan ɗabi'ar ta ce ta zumbura baki ta turo baki gaba, ita a dole ta tayi fushi. Girgiza kai yayi ya ce, "Wuce ki ba mutane guri." Matsawa ta yi ta jingine da bango. Cewa ne ki fita a ɗakin malama. Kin fita ta yi, ya dinga magana tana jinsa ta yi shiru. Dalilin da yasa baya so ma ya tashi a gabanta, saboda ma ya san ma sandar girmansa tana mai ta yi sambal, baya so ma ta gani ya lura. Ya lura yarinyar yar bin kwakwafi ce, wallahi yanzu haka za ta bi ta lura ta gane ma me yake ciki. Ya ce, "Baki ji ma abin da na ce ba ko? To wai me ma na tsare maka ne? Ga hanya nan fa na baka ka wuce, dole ma sai na fita a ɗaki tukun zaka tashi." Ƙofa ya yunkura ya miƙe, ai kuwa karab idanuwanta ya sauka kan abin da yake ɓoyewa. Hannu ta saka ta toshe bakinta sai ka ce wacce ma ta ga gagarumin abu. Sai ta ɗauke kanta tana ɗan ƙumshe dariya takaici tamkar ya kashe shi. Wai shi wannan yarinya take wa rashin mutunci, ko da yake to ma me ma zai ɓoyewa sai ya da. Dama ta riga da ta gama ganin girmansa tunda. Yana dab da shiga toilet ɗin ne ya jiyo muryarta tana faɗin, "Gaskiya ya Sadam, ka nemi magani, baka da lafiya tab." Bai ce mata komai ba ya shige, amma ya cika tam da mamakin jin furucinta, wato shine ma bashi da lafiya ko? Aiko wallahi sai ya ci ubanta, zai nuna mata ma garau yake. Zai zane ta ne wallahi sai ta gane shayi ruwa ne. Wanka ya fita fuskarsa a ɗaure ta mau. Kar ku ji na ce zai zane ta fa, ba fa zai zane ta da bulala ba, da ɗayan bulalan zai zane ta. Tana ta kallon fuskarsa tana ta kumshe bakinta, sai kulle baki take tana ta kumshe wani abu a can cikin maƙogoronta. Ya jima yana mutsika basilin, turare ya feshe, ya kawo sabuwar jallabiya ya saka, still dai yana juyo ya ga tana masa dariya haɗe da gumtse baki. Cikin fusata ya kanta da gudu ta ruga falo ta ƙyaƙyata. Ya tsaya tsakiyar ɗakin haɗe da riƙe ƙugu yana mamaki. Gyaɗa kansa yayi ya koma ya zauna ƙasan kafet, da kanta ta haɗa abinci ya ci ya ƙoshi, ya ture kwanukan, kana ya miƙe domin gaida iyayensa. Ko da isa ɓangaren iyayen nasa, abun da ya gani ya ɓata masa rai. Sai ya da Suleiman kujera ɗaya two seater suna zaune suna hira, ita kuma Luba na kwance a tsakiyar kafet tana kallon su jefi jefi tana musu baki. Da ƙyar ya daure ya isa inda suke, hannuwa ya mika ma Suleiman ɗin suka gaisa, babu yabo babu fallasa. Ya zare hannuwansa tare da watsa mata wani irin kallo. Jikinta ne ya sanyi sai ta rage dariyar da take yi ta shiga hankalinta. Ɗakin mahaifiyar tasu ya nufa suka gaisa, sai ya lura da ita kamar ma ba ta son su haɗa ido, don ma haka bai ja wata doguwar magana ba ya fita. Ba tare da ya kalli inda suke ba ya kama hanyar fita yana ta ji Luba na masa wasa bai tanka mata ba. Mugun haushin mijinta yake, ya rasa gane me yake damun Suleiman, son matansa yake yi ne? Idan da yana ɗaukar Sayyada a ‘yar uwarsa, to yanzu kuma ai a surkan yanzu kuma da aka yi auren su ai ya kamata ya kama kansa, tunda dai yanzu kamar a matsayin suruka take a gurin shi, amma saboda tsabar zuba da girma ya zage yana dariya da ita. Harabar gidan ya zauna gurin hutawa yana duba sakonnin abokanan shi. Kaftin Habu ya kira shi a waya cewa ya fito yanzun yanzun nan, ya ji labari akan an samu wani ɗan Boko Haram ya shigo kasuwar bacci kuma ana zargin a nan ya kwana cikin tasha. Daga jin wannan magana sai ya zumbura ya miƙe ɓangaren sa ya nufa domin dai shiryawa. Tsab ya shirya jikinsa da kayansu na sojoji ya fita. Sai da ana ganin sa cikin kayan aiki sai gaban ta ya faɗi. Suleiman ya ce, "Ya dai, ya na ga ka shirya fita aiki koko? Ko dan hutun amarcin nan ma baka ɗauka ba?" Wani irin kallo ya watsa masa kamar ma irin na gargaɗi, sai kuma ya fasa. Kamar zai masa gargaɗi sai kuma ya ƙara fasawa. Hajiya Fatima ta ce, "Da alama dai aiki ne tashi yanzu ko?" Ya ce, "Eh mama." Nan ya zauna ya faɗa mata halin da ake ciki, sai ya da jin wannan magana sai ta fashe da kuka. "Ya Sadam, dan Allah kar ka je su kashe ka kaji." Falo ya yi shiru, Antuluba ta ce, "Wallahi ni ma jikina ya yi sanyi Sadam.
Ya miƙe da faɗin, "Addu'a kawai za ku dinga yi mana." Ganin ya nufi hanyar fita ya sanya Saida ta ruga a guje ta je ta rungume shi ta baya tana kuka. Wannan lokacin Suleiman ji yayi tamkar ma ya harbe Sadam saboda kawai Sayyada ta rungumo shi. Wai shin shi mai Sadam ɗin ya fi shi ne da shi? Da soyayya take son shi? Mai Sadam ya fi shi da shi ne da har take son Sayyada take son shi haka? Hakika yana jin bala'in ciwo a cikin zuciyarsa, sanda yake wa Sayyada yayi yawa, kuma ma yanzu ya tabbatar da cewar ta yi masa nisa tunda dai ta kasance matar ƙaninsa. Kuka take yi sosai har sai da mata bashi tausayi ya ja hannuwanta suka fita. Motar sai nufa da ita ya buɗe suka shiga. "Goge hawayenki ko?" ya faɗa tare da miƙa mata hankicif mai ƙamshi. Bayan ta goge sai ya miƙa hannuwa ta bashi maƙale maƙale ka faɗa ta ce, "Saboda me?" "Saboda ina son ƙamshin. Dan Allah ya Sadam ka bar min kaji, kar ka je gurin nan kaji, ina son ka, bana son wani abu ya same ka." Ajiyan zuciya ya sauke hankali ya ce, "Kin gane ko Sayyada? Kin gane ko Sayyada? Shin wannan aiki namu daban yake da saura, kin ji ko? Muna taimako da tsare rayuka da dukiyoyin talakawa ne, kuma ma kafin mu karɓi aikin sai da ma muka yi rantsuwa da alkawari kan cewa komai wuya, komai rana, komai zafi, komai ruwa, komai sanyi za mu fita a duk lokacin da wata tarzoma ta tashi, za mu taimaka ko da za mu rasa ranmu. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, babu abun da zai same ni sai alkhairi, kin ji?" Hawaye take ta ce, "To ina roƙon Allah ya tsare ka kuma ya baka nasara mijina." Murmushi ya irin wanda ma bai taɓa yi ba, bai taɓa yin irinsa ba. Ya karɓi hankicif ɗin ya goge mata hawaye kana ya miƙa mata ta karɓa tana murmushi. Shi ma murmushin yake yana kallon fuskarta. Hannu ya saka ya ɗago fuskarta a hankali ya ce, "Ba ni na sha ko?" Ta lumshe idonta tare da buɗewa sai ta ga fuskarsa dab da tata. Rintsa ido ta yi gabanta na faɗuwa. Murmushi ya saki ya sakar mata fuska ba tare da ya yi mata komai ba. Ya ce, "Ki je gida ki yi min addu'a amaryata." Ta buɗe kasalallun idanuwanta tana kallon sa, hannuwa ya zira ya buɗe nata. Ya buɗe mata ƙofar mota ta fita, ya ɗaga mata hannuwa kana ya ja mota mai gadi ya buɗe masa gate ya figi mota a guje ya fice. Ta jima tsaye a gurin tana kallon hanyar da ya wuce, jiki a mace ta koma ɓangaren nasu ta kwanta inda ya kwanta jiya. Ta ɗauki jallabiyarsa da ya cire ta runguma a ƙirjinta tana hawaye, haka bacci ya ɗauke ta. Suleiman kuwa ganin Sayyada bata dawo ba sai ya ji duk zaman gurin ya ishe shi, tashi yayi zai fita. Antiluba ta ce, "Darling, yaushe za mu koma gida ne?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Duk sanda ma kika shirya komawa." Ta miƙe da ƙyar tana faɗin, "Yanzu ma a shirye nake." Tsaki ya ja ya fita sai ta bi shi da kallo cike da mamaki. Auren sayayya suka yi da juna amma tunda ta samu ciki ta rasa gane kanshi da gindinsa, wulaƙancin yau daban na gobe daban. Kwata-kwata ba shi da lokacinta sai aikin hira da 'yan mata a waya, aikinsa kenan. Tawagar sojoji na shiga cikin kasuwar, jama'a suka soma watsewa, masu sana'a da suka karkasa kayansu suka soma kwashewa. Saddam ya karɓi abin ƙara ƙarfin murya ya ce, "Kowa ya zauna a natse kuma ku daina kwashe kayan sana'arku. Bincike muka shigo, za mu tafi, idan mun gama mu bar ku ku ci gaba da sana'o'inku." To sai da suka ji wannan magana sannan hankalinsu ya kwanta. Su kuma sojoji sai suka watsu da na dama already wasu sun rufe gate ɗin gaba ɗaya. An tsatsare hanyar fita. Saddam ya dinga kutsawa cikin rumfunan jama'a ya dudduba su, kuma sauran suna zazzaune. Buhuna na kayayyaki gaba ɗaya, kowa da kayan sana'arsa, duk wasu ɗarurukan kaya sai da suka ƙwace, sannan suna duba babu wata alamar ganin mutum. Duk faɗin kasuwa sai da suka binkita ba su gan shi ba. Saddam ya riƙe ƙugu yana kallon tarin jama'a da suka yi tsuru-tsuru suna jimami ɗan Boko Haram ya shigo cikin kasuwansu ba su sani ba. Wasu daga ciki ma har ma sun yi alkawarin cewa daga yau ba za su sake fitowa kasuwa ba har sai gwamnati ta shiga al'amarin. Daidai inda yake tsaye ƙarƙashin wata ƙatuwar kwata ce da aka rufe ta da slab kwatar tun daga farkon kasuwa har zuwa wani wuri take har ta kuma duk rufe take. Babu zato Saddam ya yi ‘yar hantsale ya gangaro can gefe kafin kice kwabo guri ya hautsi ne da hayaniya, kowa na so ya tsira da ransa. Cikin zafin nama ya miƙe da gudu ya nufi gurin, kafin ya ƙarasa an jefa masa wani abu. Jama'a na dubawa suka ga bom. Sai ihu, gudu ƙarce, marasa ƙarfi sai faɗuwa suke ana tattake su, kowa dai na neman ya ceci ransa. Ba tare da wani tunani ba ya afka cikin kwatar, can ya hango shi yana gudu cikin kwatar. Baka jin komai sai motsin ruwa salin salin. Sa'ilin da gurin ya hargitse ne aka samu wani wanda ya yi saurin mayar da slab ɗin da wannan ɗan Boko Haram ɗin ya cire ya rufe gurin, alhalin ya san Sadam na ciki. Jama'a sun yi dafifi bakin gate suna ihu ga gate ta kulle, marasa haƙuri kuwa sai Sai arcewa suke, sun soma haura katanga suna dira. Kaftin Habu ne ya zo cikin zafin nama ya buɗe gate ɗin, aikuwa jama'a suka dinga turureniyar fita. Kaftin Aminu shine ya yi jihadi ya ɗauko bom ɗin a guje ya fita da shi can cikin bishiya ya jefa shi ya bar gurin da gurin da gaske. Ya bar wurin da ya jefar da bom ɗin da gudun gaske. Saddam harbi kawai yake saki ta ko'ina, cikin ikon Allah ya yi nasarar samun sa kafaɗarsa. Ai kuwa a take zube a gurin yana riƙe da ƙafa. Saddam ya ƙaraso inda yake cicciɓarsa ya yi, ya saɓa shi a kafaɗa ya dawo baya, sai da ya zo ya ga babu hanya ko ina rufe. Ya cika da mamaki ya ajiye mutumin ya fara ƙoƙarin ture slab ɗin domin dai ya samu hanyar fita, inda a nan ne mutumin ma ya samu nasarar zare bindigar da ke jikin wandonsa ya saita kafaɗarsa ya sakar masa bullet. Ya juyo a fusace ɗauke shi da mari, faɗuwa ya yi cikin kwatar ya sanya takalminsa ya take masa wuya yana cizon baki. Hannu ɗaya ya ture slab ɗin. Kana ya sunkuya ya ɗauko shi, jikinsa jaga-jaga da jini ya fito. Gurin tsit can Kaftin Habu ya hango shi ya faɗi ga jini a jikinsa, a guje ƙaraso gurin yana kiran sunansa, ya ga suna lumshewa idanuwansa, jiri ne kawai yake ɗibansa. Hannunsa ya riƙe yana goge masa zufa. Da bayan baya ɗaya sojojin suka dawo, da baya baya sauran sojojin suka dawo suka shiga suka ga halin da Saddam ɗin ke ciki. Gashi dai an samu nasarar kama mutumin, amma kuma wanda suke alfahari da shi yana cikin matsanancin mawuyacin hali. A yanayin da yake ciki dole ne yana buƙatar taimako na gaggawa. Aiko da sauri Kaftin Habun ɗin ya bar gurin. Kaftin Sale ne ya zo ya tsaya kawai dai akan sa yana masa wani irin kallo, ya ce a ce hakansa, a ce haƙansa ya cimma ruwa, ya so a ce buƙatarsa ta biya a kansa, amma babu komai, wata rana ya tabbatar da cewa buƙatarsa sai ta biya a kansa. Ya ɗauki alƙawarin da alwashin sai ya salwantar da ransa matuƙar ma suna aiki a guri guda. Mota Kaftin Habu ya shiga da ita da sauri, Kaftin Sale ya sunkuya domin dai taimaka masa, sai ya ɗaga masa hannu a goshinsa duk ya biya tsatsafo da gumi, hannunsa a kafaɗarsa ya riƙe. Gurin harbin jini kam duk ya biya jiƙa masa jiki. Kaftin Sale ya matsa gefe guda yana kallon Kaftin Habu, ya rirriƙe shi ya kai shi mota. Sannan suka tasa ƙeyar ɗan Boko Haram ɗin wanda suka rufe masa fuska da wani baƙin abu, suka ɗaure da duk hannayensa da ankwa. Gurin ya cika ya mutane da dama, 'yan jarida har sun hallara a gurin, mutane sai ɗauka suke a wayoyinsu. Da ƙyar dai motar ta fita daga gurin. Cikin barak ɗinsu kawai aka wuce. A asibitin da ke kula da sojoji na cikin barak da iyalansu, kai tsaye can aka nufa da Saddam ɗin, wanda tsabar dauriya ta sa idanuwansa ya kaɗa ya jajir, kansa duk ya biya tashi, kana kallon sa a lokacin zaka fahimci cewa yana jin jiki sosai. Lokaci guda likitoci suka rufu a kansa har sai da ma suka samu nasarar cire bullet ɗin da ke jikinsa a gurin yadda ya kamata, kana suka yi masa alluran bacci domin dai ya samu ya huta. Rundunar sojoji ta Najeriya ta yi matuƙar jin daɗi da faruwar wannan al'amari. Tabbas sun daɗe suna so su kama ko da ɗaya ne daga cikin waɗannan mutane domin dai su kafa hujjoji, kana kuma su tsaurara bincike a kansu domin dai ya sanar musu ma da inda sauran 'yan uwansa suke. Saboda haka hatta da mataimakin shugaban ƙasa sai da ya zo ya duba Saddam, kuma ya jinjina masa a bisa namijin ƙoƙari da ya yi. Sannan ya sanar da shi saƙon mai girma president ya ce yana gaishe shi da kuma kyau, kuma yana jinjina masa, hakika ya cika gwarzon maza. Wannan al'amari ya masifar ɓata wa 'yan adawa rai, musamman ma Kaftin Sale wanda shine mutumin da ya rufe kwatar da silab ɗin duk dan kar ya samu hanyar fitowa. Saddam na da maƙiya a gurin aiki sosai da sosai, dan wasu ma ba za su so su zuba ido. A taƙaice dai wasu ma ba su zo suka duba shi ba, sai ƙananuwan maganganu ne kawai ke tashi. A can ɓangaren gida kuma tun misalin ƙarfe 8 na dare suka kira wayar shi, sai dai Kaftin Habu ne ya ɗauka ya ce baya kusa. Hajiya Fatima da ta gaji sai ta ce ma ya faɗa mata gaskiya idan wani abun ne ya faru. Kaftin Habu ya ɓoye mata. Idan har wani abun ne Kaftin Habu yake ɓoye mata, to ya faɗa mata, kar ya ɓoye mata. Tun sannan zai suka sha jinin jikinsu sai ya da kuka ta wuyi. Hajiya Fatima ke rarrashinta da ta kwantar mata da hankali, babu abun da ya faru. Alhaji Auwal na kasuwa labari ya iske shi cewar sojoji sun yi nasarar kama ɗan Boko Haram cikin kasuwan bacci, amma kuma ɗaya daga cikinsu ya jikkata domin dai ɗan Boko Haram ɗin ya yi nasarar harbinsa a kafaɗa. Ba tsaya wasa ba ya nemi namban ɗansa don shi ma dai Kaftin Habu ya ɗau Dan shi ma dai Kaftin Habu ɗin ya ɗauki waya, nan yake tambayar shi ya ake ciki. Kaftin Habu ɗin ya ce babu wata matsala insha Allah. Ya nemi ya bashi Saddam ɗin sai ya hau kame kame, kashe wayar kawai ya yi nufi gida. Yana isa ya tarar da duka 'yan gidansu cikin tashin hankali da damuwa domin dai suna zaune suna kallon labarai tashar BBC News suka nuna Saddam.
Ɗin a kwance a ƙirjinsa ɗaure da bandeji yana jawabi da yadda abun ya faru. Duk suka tashi hankalinsu, Sayyada sai kuka take sai an kai ta gurinsa. Suleiman ne ma ke rarrashinta. Idan ka gan shi sai ka ɗauka ya damu da al'amarin, amma a cikin ransa daɗi yake ji sosai. So yake ma Sadam ɗin ya sheƙe Barza'u sai ya samu damar auren matar shi Sayyada. Hajiya Fatima ta sako hijab ɗinta suka nufi barikin sojoji domin duba halin da ɗansu yake ciki. Ganinsa zaune yana shan yogurt sai hankalinsu ya ɗan kwanta. Kaftin Habu ya gaisa da su Hajiya Fatima ta ce ka kyauta, wato shine ma ka ƙi ka yi min bayanin abin da ya faru ko sai a TV na gani, ba damuwa. A littafin nan da ya gabata, a littafin nan da muke karantawa a nan wurin zamu dakata, ko kuma ku mu da masoyan mu wasun ku daga cikin ku shine kuka yi shiru ko kaman wato tunda na yi shiru kuma za ku yi shiru. Dama na sani duk ranar da na yi shiru haka mutane za su yi shiru. To ba damuwa, na dawo da magana ta, kuma ni ma na san kun san na dawo. Saboda haka in kika yi shiru ke ma za ki ji shiru. Na ran sai kin daina jin muryata, tunda dai shiru ne naku ba, to ku ci gaba da shiru, ni ma kuma za ku ji shiru. In dai ke dai za ki ji shiru, ba duka kowa ne zai ji shiru ba. Ke din da kika abun nan ɗin nan sai dai a rinka tsan miki, ba dai kan ki samu naki ba. Allah sai dai a baki tsammi da gutsire. Sai dai ki dinga roƙa, ki dinga samun, ki dinga jiwa kina cin albarkacin wata, wata ta je ta samu ta zo ta kame ki, ki ci albarkacinta, kuma ma ta dinga rerrena ki. Shikenan. In mu haɗa littafi na gaba za ku ji yadda al'amura za su kasance. Duk wanda baya son reni to ya dinga samun abun shi da kanshi da kanshi, ba sai wani ne ya je ya samo ya bashi ba. To kar ku dai ce na faɗi wani abun da ba shi ba ne ba dai, ni kan dai na san gaskiya na faɗa ko. To mu haɗu a littafi na gaba wanda an jima, ko dai in ce muku gobe za mu haɗu da shi. Ku fara ne don tabbatar muku da ni da ya Sadam ya dawo kamar yadda na faɗa muku, shi yasa kuka ji guda biyun nan, kun ji ko?